Manzon Allah ce za ku wayi gari takalminka zai rinka maka nasiha, da ka taka za ka ce ittaqillah. Ya za ka yi? Jefar da shi za ka yi ko sa shi za ka yi? Takalminka zai rinka ce maka ittaqillah. Za a wayi gari za a tsinci kai cikin irin wannan lamarin. Sahha bihi naqlu anhu, duk abin da ya tabbata hadisi ya tabbatar da shi, balantana ayan Qur'ani, fi ma shahadnahu, gami da abin da muna ganinsa da ido, aw ghaba anna, ko abin da ba ma ganinsa da ido, kamar azaban kabari da abin da zai faru a kiyama. Dukkanin waɗannan ababen ghaibu ne wanda dole ne a matsayinka na musulmi ka ba da haɗin kai gami da su 100%, musamman siffofin Allah da al'arshin Allah da makamancinsu. Dole ne mutum ya yi imani da su, ya ba da haɗin kai game da waɗannan ababen 100%. Kada ya kuskura ya samu kwankwanto daidai da ƙwayar zarra game da wannan lamarin, don duk wani ababen suna da alaƙa da zatin Allah ne. Kuma zatin Allah dole ka samu yaƙini 100% mana. Na'lam annahu haqq wa sidqun, dole mai imani mu samu yaƙini cewa wannan tsantsar gaskiya ne, ɗan uwa musulmi, an gane? Wa sawa'un fi zalika ma aqalnahu, da abin da muka sani da abin da muka jahilta ba, abin da dai nassi ya tabbatar da shi dole ne musallama. Walam nattali ala haqiqati ma'anahu, wanda ba mu yi ittila'i akan haƙiƙanin ma'anarsa ba, kamar yadda annabi ce a kabari, annabi ce dausayin nami dausan aljanna ko ramin gwalolo na kwarin jahannama. Dole ne dan uwa mu yi iman da haka din, duk da ce ba mu ga abin ba, amma dole mu yi iman da haka din. Mislu hadisul Isra wal Mi'raj, kamar hadisin Isra wal Mi'raj wanda aka tafiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam a dare guda ɗaya. Malam, tafiyan da Qurayshawa sai sun yi wata 6, 7, shekara suke tafiya gurin, manzon Allah a cikin dare ɗaya ya je can gurin, kuma ya tsallake jigun ubangijinsa saman bakwai, kuma ya dawo. Da ya zo ya tara Qurayshawa ya musu bayani, suka ɗora hannu a ka, suka ce inda za mu taka shekara sai shekara titif za mu je gunsa, Muhammadu ya zo ya ce a cikin dare ɗaya ya je wannan gurin. Kaga abun ya ƙara ɓatar da su, ya ƙara mai sa musu shakku gami da lamarin manzon Allah, don sun jahilci Allah subhanahu wataala. Daga Makka Allah ya sa mala'ika Jibril ya ɗauke shi akan wannan taguwar, suka je har ina? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. A lokacin nan babu masjid mala, ya aka ce masjid? Akwai masallaci? Ha? La, Ka'aba min al-masjid aka ce maka an ɗauko shi daga ina? Masjid al-Haram aka ɗauko shi ila al-Masjid al-Aqsa, zuwa gami Qudus. To a lokacin nan akwai masallaci? Babu masallaci a Makka. To ya kai Allah kuma ya kira gurin masjid. Ha? Ka'aba? Na'am, akwai Ka'aba lokacin nan? Na'am. To me ake yin da al-masjid? Ha? Haramin Makka. Na'am, haramin Makka shi ake kiransa al-masjid. Kuma daga ina? Daga Muzdalifa. Ka ɗauko, kaga yanzu an kashe Saudiya, ko da Muzdalifa kai sallah, Allah zai linka maka sau 100,000. Dan Muzdalifa haram ne. Ka san Muzdalifa? Ha? Wanda ya je hajji ya san Muzdalifa malam. Muzdalifa, su Mina, dukkanin su malam haram ne. In kai sallah a zahar guda ɗaya, Allah zai linka maka ita sau 100,000. Wani malami a Saudiya da ya kilga sallar la'asar da azahar wanda za ka yi ɗaya a Makka, kamar sallar shekara 100 ne a garin da ba Makka ba. Sai ka sallar shekara 100 za ka kama kafar ta ɓangaren sallar wanda ya azahar da la'asar a Makka. La haula wala quwwata. Kuma Sidis ya shekara kusan 50 yana ba da sallah a wannan gurin. Allah ya kaddara masa wannan baiwar. Kai yanzu kana ɗan ƙarshen zamani, baka san ma alƙiblar ka malam, kana ce Sidis ɗan biɗa ne, Sidis ikhwani ne malam. La haula wala quwwata. Kai ta kanka mana. Kana shiga cikin waɗannan malam. Ai mutum in ba Allah yana son sa malam ba, ba zai kawo shi irin wannan gurin ba. Ƙaunar Allah ta nuna mi.
Allah yana ƙaunar sa malam, da haka ya kawo shi kuma ya mai shi limami a wannan gurin, kuma mahaddaci na fitar hankali. Sai dai da kansa aka tambaye shi, ce wallahi yanda ya san lungunan Alƙur'ani, ko gidansa bai san lungunan ba. Gaggaram ne malam, na fitar hankali. Doktora ma bakwai gare shi daban-daban malam, bakwai malam, daban-daban malam, kuma ustazar doktor ne kuma. Amma kai kana nan na ƙarshen zamani mai bakin uwa. In ba bakin uwa ba, dan Allah malam, kai magana akan irin wanda mutumin da ya shekara 50 yana limanci. Diba yawan mutane wanda suke sallah bayan sa malam, duk kuma da ladan su malam. Ban da ladan da Allah zai linka masa na limanci malam, da ladan mutanen nan, kuma sallarsa 100,000 take malam. Dan Allah wannan an ba mai bakin uwa akwai mai magana akan sa? Babu malam. Allah sa mu gane. To haram yana da hudud, an gane, yana da iyakoki wanda duk iyakokin nan in kai sallah a cikinsu za ka samu Allah zai linka maka ita so 100,000. Zai kama daga Muzdalifa, an gane, can kusan Arafa, dan Muzdalifa da Arafa kamar a haɗe suke malam. Daga wannan gurin zai kama har ya zo Ka'aba, ya tsallake gurare nesa malam. Akwai iyakokin haram, duk idan kai sallah a nan, kaga wanda ke Makka ba sai ya je Ka'aba ba. Ka'aba sai dai kana son.